Saboda haka suna nan sun sake fito da waɗansu kwalaban banza na guba, sun taho Najeriya da sauran ƙasashe, wai ga wata kwalabar. Ka amma ni dai kam, wallahi bisa ga labaran da nake da shi, to Allah ya saka wa mai alfarma sarkin musulmi, Allah ya saka wa gwamnan jihar da yake. Ya ce kai, ya ce ba za mu yadda ba. Ya ce kun cuce mu a wancan karo, muna ga kaman gaskiya, sai gashi mun ji 'yan uwanku ba baƙaƙe irinmu ba ma suka ce kun yi ne don ku kashe mu, don ku kashe al'ummarmu. Saboda haka ba za mu yadda ba har abada mu kashe mutanenmu. Amma wani abin ba na gurin aka faɗa fa, wai wai ne, amma ina zaton haka ne. Jama'ar musulmi gaba ɗaya mu ƙara yi wa sultan addu'a, Allah ya ƙara ma martaba. Kai, ya ci sandan tuta girma. Ko da za mu duba ko yanzu. Wato kyawawan aiki ana la'akari da su ne bi khawatimiha, abinda aka cika. Allah maj'al khaira a'malina khawatimahu wa khaira ayyamina yawma nalqaka fihi. Amma gwamna wani ya sa ana wa talakawansa kullum kwanan duniya ana wa wajen 30,000 allurar guba. Mun kama labarin, amma za mu bincika. Don Allah in ka ji ka tsayar, namu ne kai, ba ma san abin da zai taba ka. Ko ba gwamnan Filato ba ne, ba gwamnan Bauchi ba ne, ba gwamnan Barna ba ne. Na faɗi guda nawa, sauran ma duka ba su na ji ba, ɗaya na ji a ciki. Ku taya ni bincike, yana nan yana zurkuɗa wa jama'arsa allura. Allah ka kebo bayi, ka zo kana kashe jama'arka. Wannan me amfanin yayi gwamna? Jama'a, yanzu za mu zaɓi gwamna ne ko shugaban ƙasa akan kuɗi ko akan aikin mai kyau? Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.